والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yawa barkamu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjid Ahlul Madina, wanda a cikinsa kuma a cikin kowace rana ta Juma'a muke gabatar da karatu a cikin littafin Riyadus Salihin. To yau muna Juma'a ta 16 ga watan Jumada Sani na shekarar hijira 1445, wanda ya daidai da 16, ok, yau 16 ne Arabi ko na musulunci, yau 16, wancan kuma 29 ga watan 12 na shekara 2003. Allah cikin ikonsa ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatun da muke yi domin tunatarwa ga kawukanmu da kuma sauran al'ummar musulmi da inda suke. Yau za mu tashi a wani hadisi har yanzu cikin hadisin nan na tausayawa al'umma. Wa an Jarir bin Abdullah al-Bajali radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama man la yarhamin nasa la yarhamhu Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da baya tausayin bayan Allah, to Allah baya tausaya masa. Duk wanda baya tausayi, Allah baya tausaya masa. Wata Allah yana son mutum mai tausayi. Allah baya son mutum wanda baya tausayawa al'umma da kuma bayu. Allah baya son shi. Hadisi na bakwai ne ko? A tsarin wannan babi, amma na 228 a tsarin littafi. Mun gane ko? Saboda haka Allah yana son tausayawa bayu, sawa'un a shugabanci, a mu'amala ta aiki ko ta kasuwanci ko ta komai. Allah yana son tausayi da tausayawa, ko menene ana son a tausaya a cikinsa, musamman a harkar shugabanci. Mun gane? Muttafaqun alai. Wannan hadisi Bukhari, Muslim sun ruwaito shi dukansu da kuma wasunsu duk sun ruwaito wannan hadisi. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iza salla ahadukum lin-nasi falyukhaffif fa inna fihim ad-da'ifa was-saqima wal-kabir, wa iza salla ahadukum li nafsihi falyutawwil ma sha. Muttafaqun alayh. An gaishe ai ko? Ta wannan hadisi kuma shi ma duka hadisi ne na sauƙawa har a cikin addini, har ma a cikin sallah. Ana son a sauwaka, a sassauta, a yi tausayi, a yi rahama. Kada liman ya ja mutane da dogon sura wanda yake shi da shi yake yin kuma bayin haka. Amma tun da mutane ne sai ya ja dogon sura, ya ja menene, ya ja menene don a ji sautinsa da iyawarsa. To ba a son wannan. Ana son wannan amma idan zai yi shi kadai. Kun gane? Ana son haka ne. Abu Huraira ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iza salla ahadukum lin-nasi, idan ɗayanku ya yi wa mutane limanci, ya limanci mutane, ya zama liman ga mutane, falyukhaffif, to abin da an ka'ida ta duka shine ya sassauta, ya sawwaka, yayi a hankali. Saboda dalilin mai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya sassauta, fa inna fihim ad-da'ifa was-saqima wal-kabir. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda dole a bayan ka kai liman ka sani akwai mutumin da yake da'ifi ne, mai rauni, ko ba haka ba? Akwai kasassun mutane, akwai tsofaffi, akwai wanda ba tsoho ba ne amma yanayin jikin nashi ne akwai rauni a ciki. Sannan a saƙim akwai wanda yake bayi da lafiya, shine saƙim, mutum wanda bai da lafiya, kamar da ya ce Ibrahim ya ce in wakala inni saqim. Wannan kuma shine suke ba da af'al tafdil nashi da cewa af'al tafdil nashi da cewa mai asqam. Sai yasa aka cewa siratuka tamul asqam ba ta da kyau. Siratin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake attamu cikakke shine asqam, mafi muni. Amma sun nace sun ce asqam wai ba rashin lafiya ake nufi da shi, saqam. Kamar ka ce fadal, af'alu tafdil nashi menene? Afdal, ko ba haka ba? Fadil, fadal, fadil, mafdul, fadil da minan afdal. To shine asqam wannan.
Saƙam shine sunan, saƙim shine sunan mai saƙam. Askam wanda yafi kowa rashin lafiya, ciwo. Ta ma suna ce sun ce a siratika tamul askam, sun fasara shi da wani tawili dai don su fidda gyara ga ababen da suke tafiya a kansa. Allah ya shirye mu. Amma haka take, askan bai da kyau. Siratin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta mu ce al-askam, ai akwai kurakurai sosai. Wal kabir, da kuma babba. A bayanka akwai babba, shine da cijo. Mun gane? To saboda haka sai a kula sosai da sosai. Wa iza salla ahadukum li nafsihi falyuqawwil ma sha. Amma idan mutum a kashin kanka kake sallah, to da Allah kai yadda kake so. Falyuqawwil ma sha, yadda yake so yi. In kana iya kammala sura gaba ɗaya, to ka kammala. Wannan shine shari'a ta duka. Amma ba wannan yana nufin mutum ya yi gajejjeru ko yoshi ba. A hankali da yan akwai buƙatar haka dai, kaga cewa bayan akwai gajeriyu, to sai ka yi haka. Ka zama khairul umur dai awsatuha, ka wuce wuri ba, ka yi karanci ba, domin kuma kada a ja mutane an ce faili hafe mutum ya ta mene da ake ta shashaf, kaga kuma akwai wani abu, akwai rashin natsuwa a ciki. So a duba dai an gane abin da ake nufi a yi. Wa fi ruwaya, a wata ruwaya, wazal haja, akwai wani shi kuma yana da wata buƙata, mabukaci ne, kila matafiyi ne, yana ɗauke da wata buƙatar da kawai sallar ta tsayar da shi. Kila abun zai kubuce masa ko zai wuce shi ko zai yi misi in aka daɗe, ko kuma yana da buƙata irin ta dan adam, kila yana son ya zagaya ko wani abu kamar haka. Mun gane? To wannan shine dai shari'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, a sawwaka, a sassauta. Mun gane? Wannan shi. Wani Aisha radiyallahu anha qalat: in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yad'u al-amal wa huwa yuhibbu an ya'mala bih khashyata an ya'mal bihi an-nas fayufrad alaihim. Muttafaqun alayh. Aisha tace radiyallahu anha, tace haƙiƙa so da yawa, so tare lokuta da dama, Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan bar wani aiki, yana son yayi shi sosai, amma kuma sai ya bari. Wa huwa yuhibbu an ya'mala bihi, yana son yayi shi sosan gaske, amma kuma zai daina. Ashe ta an ya'mala bihi nas, don gudun kada mutane su ci gaba da aiki, in ya dawoma su dawoma, kuma bayan su dawoma su ɗauki abin kamar wajibi ne. To saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bari. Fa yafrada alaihim, to hashiyata an yafrada alaihim, domin kada a wajabta ma mutane. So saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya bari. Saboda mi? Inna Allah la yamul hatta tamallu. Allah ba zai kasa ba sai kun kasa. Abun an ka ce tilas ne, sai ga mutane na kasa. Amma in voluntary ne ake yin sa, sai ga mutane suna da nishadi. Wurin yin shi volunteer kai, sai a mayar da shi wajibi. To sai sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar waɗannan ayyuka. Daga cikin ayyukan da ya bari, salatul layl, wannan qiyamul layl da ake cewa a Ramadan. Ya bar jami'i da mutane. Ya fito ɗaya, biyu, uku, sai ya daina, saboda gudun ya ci gaba a farlanta mutane, sai ya daina. Haka duka wasu nafilolin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi, saboda gudun mutane su dawwama su bi shi, saboda ya san in yayi sai sun yi. Ka gane? In kuma suna yi hankali sai a wajabta. To saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya bari, ko kuma ya yi shi a hankali. In yana son ya biyar ko shida ko takwas, sai ya biyu ko ya yi huɗu, shikenan sai ya bari. Kaga kowa yana da nishadi akan abin da zai iya yi. To saboda haka aka ce a wannan hadisi, Imam Nawawi ya ce idza ta'aradat al-masalih quddimat ahammuha. Idan maslaha biyu sun taru, to sai a zaɓi wacce tafi muhimmanci, to sai a yi amfani da ita. Yanzu yin sallah Annabi ya doge a farlanta musu shi ya fi muhimmanci, ko ya bari a bar su suna yi a bisa nishaɗi? Kada ya yi, ya zama maslaha, domin yi za a farlanta, ya zama maslaha kada ya yi, ya bari tun da ba farilla ba ne, dama na wafil ne, na filfili ne. Mun gane ko? To wannan shi ne. Wa anha, har yanzu daga Aisha radiyallahu anha, Qalat, ta ce, nahahumun nabi sallallahu alaihi wasallama anil Wisal. Tace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana su, suwa? Sahabbai. An hana sahabbai Wisal, kin shan ruwa, tazarci na azumi shine Wisal. Lokacin shan ruwa ya ka karya, sai ka kiya karya azumi, sai ka zauna haka ba za ka karya ba. Rahmatan lahum, annabi ya tausaya musu saboda tausayi gare su. Dama shi wa kana bil mu'minin rahima. Faqalu innaka tuwasil, da ya hana su suka ce, ya rasulullah, ta ai kuma kana Wisal din kai kanka. Tuwasil anta nafsak, kif tanhana an Wisal? Kai kanka kana yi, to ya zaka ce kuma mu bari? To irin wannan shi yake sa annabi ko yana son yayi abu sai ya bari, yana shawar abu sai ya bari. Qala, sai ya ce, to kuna son amsa? Ga amsa. Inni lastu ka hayatikum, ni ba ɗaya nake da ku ba, da ni da ku hay'an mu ba ɗaya bace, yanayin mu ba guda ba ai. Inni abitu yut'imuni rabbi wa yusqini, ya ce abitu yut'imuni rabbi, ni ina kwana Ubangiji na yana ciyar da ni. Kun gane? Wa yasqin, kuma yana shayar da ni. To ku kanku haka kuke, kuna kwana Ubangiji ya shayar da ku, ya ciyar da ku? Kaga inni lastu ka hayatikum, yanayi na ba yanayin ku ba, yanayin ku ba yanayi na ba. So kuna yi Wisal, ni ban da wani damuwa. Ubangiji zai sanya min koshi, zai cire min kishirwa, ko kuma level naku bai kai haka ba yanzu. Mun gane? Ma'anahu, Imam Nawawi ya ce abin da a ma'anar shi yaj'alu fiyya quwwata man akal wa shari. Allah yana sa min ƙarfin wanda ya ci da wanda ya sha. Zan ji ƙarfi kamar na ci kamar na sha. To wannan energy ko ana sa muku haka din sai ku ji kamar na ci kamar na sha. Kaga sai annabci, sai nubuwa kawai. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ake yi masa, to saboda haka ya hana. So kaga irin wannan da ire-iren suke sa annabi ko yana son yi abu sai ya daina. Saboda kofin za su yi. Gashi yana ƙoƙarin ya dakatar da suna ƙoƙarin su ce shi yana yi. Su yi hujja tun da yana yi su ma za su yi. Mun gane? Wannan shi ne. Wani Abi Qatada الحارث بن ربعي رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم ياتي لا أقوم إلى الصلاة، إني لا أقوم إلى الصلاة، ya ce hakika ni ina tashi domin in yi sallah, sallar jami'i. Wa uridu an utawwil fiha, kuma ina so in tsawaita sallah, in yi sallah mai tsawo. Sai yasa a wancan nace muku ya zama dai tsakiya, ba irin karamci haka ba. Fa asma buka asabi, sai in ji kukan yaro. Wannan ya nuna masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam da mata da maza duk suna bin jami'i, amma a bayan sahu can. Amma tunda akwai goyo, annabi a gaban ma yana ji, yana jin kukan goyon mai goyo, kukan yaron mai goyo. Fa tajawwaz fi salati, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce in dan takaita a cikin sallah, in takaita, tajawwaz, in kakkasa haka, in shashshaf, sai in yi ta saboda damuwar uwar yaro, kuma zai zama damuwa mu gare mu mu kanmu idan muka bari. Karahiyata an ashqa ala ummi, saboda me? Kyamar kada in wahalar da uwar yaro ne, saboda haka sai in ki tsawaitawa. Rawahul Bukhari, Bukhari shi ya ruwaito wannan hadisi. Wa an Jundub bin Abdullah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam man salla salata as-sabh fa huwa fi zimmati Allah fala yatlubannakum Allah min zimmatihi bi shay fa innahu man yatlubhu min zimmatihi bi shay yudrikhu thumma yakubbuhu ala wajhihi fi nar jahannam. Rawahu Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a wannan hadisi na Jundub bin Abdullah, ya ce man salla salata sabah, don mutumin da ya salla asuba, fa huwa fi zimmatillah, to wannan mutum yana cikin zimmar Ubangiji, wato yana cikin Amanallah, fi amanillah wa ahdillah, ina cikin amanar Allah da alƙawalin Allah da kuma tsaron Allah subhanahu wata'ala. Mun gane ko? Fala yadlubannakum Allah min zimmatihi bi shay. Saboda kada ku bari Allah ya neme ku da irin wannan alƙawallan nasu da tsaronsa da wani abu. Wato ku ci gaba, kada ku kasa, kada ku fasa, domin kada Allah ya neme ku. Abu ku yi kaza, ba zai yi muku kaza misali. Kaga Allah ya nema kenan ko? So kada ku bari wannan ya faru ta hanyar denawa da bari da kasawa, amma in lalura ne wannan uzuri daban ne. Fa innahu man yatlubuhu min zimmatihi bi shay. Hakika duk wanda Allah ya nema da alƙawullansa da wani abu, wani abu cikin alƙawullansa ko tsaronsa ko amanarsa, yudrik, zai cin masa. Ubangiji zai cin masa. So ya za ka yi ma? Zai cin maka ka kasa, baka da jawabi, baka da magana. Bi ma'ana za a yi tinkiya, za a ƙure ka. Ko? Mun gane ko? Shine idraki anan. Summa yakubu, to in kuma an kasa an cin maka babu hujja, to ya za a yi? Saboda ka kasa, me yasa ba hujja? Aka dai kawai ka bari. So kuma kaga Allah zai yi maka azaba, ya kubuhu ala wajhihi ila jahannam. Za a yi hajjijiya da shi, a kifar da shi akan fuskarsa a cikin wutar jahannam. Me ya ci gaba? A'azana Allah minha. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu. Saboda haka mu kiyaye alƙawalin Allah domin mu zama cikin zimmar Ubangiji, cikin alƙawalinsa, cikin amanarsa, cikin tsaronsa. Mu kula, kada mu kasa, kada mu fara mu bari da abubuwan da suke wajibai gare mu. Domin za a cin muna, kuma za a tambaye mu, ba za mu iya bayar da amsa ba. Nan ne matsala take ko? In ba ka iya ba da amsa, kaga dole dole ne a cin maka. Dole ne a cin maka. Wannan shi ne. وعن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: المسلم أخو المسلم، لا يظلمه ولا يسلمه، من كان في حاجة أخيه كان الله في حاجته، ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه بها كربة من كرب يوم القيامة، ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. متفق عليه. Wannan hadisi ya zama jami'i, ya zama mani, ya harhaɗa duk ababen rayuwa, komi yana cikinsa. Hadisi Abdullahi Ibn Umar, kuma Buhari, Muslim da wasunsu su suka ruwaito wannan hadisi. Alaihi sallallahu alaihi wasallam ya ce: al-muslim akhul muslim, shi musulmi dan uwan musulmi ne duk inda yake. To me ƴan uwantaka take so? Kula da mutuntawa da tsaron mutuncin juna da me da girma da duk abin da ka sani bacos, abubuwa masu kyau. Haka musulunci, ƴan uwantaka musulunci take so. To in aka samu gibi ga wannan, to an samu cikas. Kamar yadda muke yanzu, kowane musulmi ɓangaren sa kawai yadda da shi, kuma shi yake gani wani abu, amma na wani ɓangaren musulmi ne ba ya tabbata, amma kuma bai bashi muhimmanci, bai bashi kula, saboda ba tafarkin da tsarin rayuwarsa yake bi ba. To kaga wannan an samu cikas a addinin masu yin haka. La yazlimu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ya kuskura ya zalunce shi, kada ka zalunce musulmi ko a me, ko a gida, ko a jininsa, ko a dukiyarsa, ko a iyalinsa, ko a mutuncinsa, ko a minin nasa, ko a aiki kake, ke ne shugaba, kada ka zalunci musulmi. Kai ne babba ga musulmi, aiki musulmi kake, kada ka zalunce su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana. Wannan hayi kuma hina yattajihu ila tahrim, tunda ya hana abun ya zama haram kai haka. In kuma kai, to tasayiqul azaba min Allah subhanahu wataala, ka cincinci Allah ya yi maka azaba saboda ka hau abunda ya hana. Mun gane, sai dai tuba ta shiga tsakanin wannan. Wala yuslimu, sannan kada ya kuskura ya aibata shi. Mun gane ko? Kada ya kuskura ya aibata shi, ko kuma yuslimuhu ila adu, a haɗa kai da shi awa musulmi talala, A kai shi ga makiya. Ai mai munafici abinda Hausawa ka cewa a kada shi ga maki, ya je ya wahalar da shi, ya halaka shi.
Sallama shi gare.
Ya sallama shi gare shi. To kada a yi wannan. Duk hanyar da za a sa kawo musulmi wani hanya a kansa, to kada ka yi, haramun ne. Mun gane? Iza shi zuwa maki ai bai ba wannan, saboda wayonka ko saboda hikimarka. Wala yahzulu, sannan kada ya jefar da musulmi dan uwansa. Il khizlan wannan da ake faɗi, wal khizlan wannan shine
Akwai wa
Man kana fi hajati akhihi, alayhi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kasance a cikin buƙatar dan uwansa, wato yana aiki wajen ganin cewa dan uwansa buƙatarsa ta biya, yana taimakon buƙatar dan uwansa. Kana da hanya yadda za ka yi sauwaƙe ma dan uwanka wata buƙata. Wannan wanda ya kasance a wannan hanya, kana Allah fi hajati, shi ma Allah zai tsaya masa a nashi buƙatoci. Idan ka tsaya buƙatar wani musulmi, kai ma Allah zai tsaya a naka buƙatoci din, Allah zai tsaya maka har su biya saboda ka tsaya ma wani. Akwai tarayya da aminci da amana wadda tafi wannan? Ashe zumunci tsakanin musulmi da musulmi ba kaɗan bane. Wa man farraja muslim kurba, duk mutumin da ya farraja ma wani musulmi wata bakin ciki, ka kuranye mai bakin ciki kowane iri na rayuwar duniya, ko a iyalinsa, ko a sana'arsa, ko a kotu, ko a wani wuri, ko menene ne ka farraja mishi, farraja Allahu anhu biha kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Allah zai farraja maka kai ko da wannan farji da kai wa wancan, faraj da kawa wancan, kuranye buƙata shi da kai, kai ma Allah zai kuranye taka buƙata a ranar kiyama saboda ka kuranye ma wani nashi bukatu. Mun gane? Ashe kuranye ma lalurar dan uwa musulmi ba ƙaramin lada gare ta. Kai ma taka haka ake maka ranar kiyama, yawmul kuraf, ranar bakin ciki. Ka tafiyar da bakin cikin wani, kai ma Allah zai tafi da naka bakin ciki ranar kiyama, shine karɓa. Wa man satara musliman satarahu Allah, duk wanda ya sitirta musulmi ga abun da ya sani, ka san yana da wani aibi ko wata illa, ka sitirta shi, to kai kuma Allah zai sitirta ka yawmal qiyama, ranar kiyama. To wannan shine halayya ta yanwantaka da musulmi. Ka san wani aibi wanda baya son a sani ko wani abu, ka fake, ka kiyaye, ba a ji gare ka ba, to kai ma Allah zai sitirta naka ayyuba din a ranar kiyama. Wannan shi ne. Saboda haka ya kamata musulmi mu zama tsintsiya madaurin mu ɗaya, mu kula da juna, mu taimaka ma juna, mu yi aiki wajen rufawa juna asiri, kada mu taɓa mutuncin mutane, kada mu taɓa jininsu, kada mu taɓa dukiyarsu, sannan mu yi tausayinsu, mu tausaya wa junanmu wa juna. Kuma da wannan muka kawo ƙarshen wannan karatun, sai wani lokaci in Allah mai kowa mai komi ya nuna muna, sai mu ɗora daga inda muka aje, saboda cajin namu yana tafiya. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.